Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 19. Asma'u. Gaba ɗaya suku kuma ka yi tafiyar, babu wani kuzari har muka sauka a Ikko. A airport ɗin muka rabu, direban Bashir ya kwashe mu, shi kuma ya ɗauki shatar tasi ya wuce ofis. Yadda na yi tsammanin gidan yana nan ya haɗa ƙura, ba mu ko zauna ba na raba kowa aikin da zai yi. Ahmad da Muhammad suka fara min rigimar wai yunwa, duk da mun sha tea kafin mu taho, ga kek da suka ci a jirgi. Sai na tura su gidan anti, suna fita ko sai ga su sun dawo. Wai Aliyu da Jafar su je, in ji antin. Ta ba su breakfast ɗin da ta shirya mana wanda ya zamar mata kamar dole, da sanda muka yi tafiya irin haka ba ta gajiya sai ta kawo mana. Nan da nan kafin wani lokaci mun kalkale ko ina, har kayan da muka dawo da su kowa ya jera nasa na amfani, kuma an adana su a inda ya kamata. Bayan azahar muna zaune muna huce gajiya anti ta shigo, su Ahmad na bin bayanta da kulolin abinci. Bata gaji ba, wai abincin rana ta kuma kawo mana. Matar dai tana da kirki ƙwarai, na yi sa'ar makociya. Kan dining suka koma, Amna ta zubo nawa ta kawo min cikin falo, ina ci muna hira da anti. Suna gama kuwa duk suka shige ɗaki, wai bacci. Sai anti ta miƙe tana cewa bari ta bani ni ma na huta. Tsaraba kindirmo mai kyau da dambun fura, sai kuka da kayan ƙamshi na dako mata. Dama na ware su daban, na haɗa mata da wani turaren wuta da sarauniyar mata take haɗawa, yana da kyau sosai. Muka yi sallama ta wuce gida. Na raka ta kenan, David yaron da Bashir ya taɓa aikowa wani lokaci ya kawo saƙo yana tsaye a ƙofar gida. Kayan amfani ya kawo su kayan miya, veggies, nama, kifi, dankali, doya, plantain, da dai duk wani kayan amfani da za a nema ya siyo. Na buɗe masa ƙofar kicin ta baya, saka shiga da kayan shi da mai oban da ya kawo shi. Dole na fasa kwanciya, na shiga ware komai ina saka shi a gurin da ya dace. Kafin na gama har 3 ta yi, dan ban nemo 'yan tayi ba. Ganin sun gaji ya sa na ba su su huta. Bayan na gama na shiga ɗakina, na zauna a gado ina miƙa kafin na ɗan kishingiɗa ina duba waya. Ganin da sauran kusan minti 30 kafin a yi la'asar, ya sa na kwanta, wai in ɗan matse. Amma ban farka ba sai ƙarfe 5 har da rabi. Na miƙe ina salati ganin irin baccin da na yi. An yi la'asar tuntuni, ga Bashir na san yana dab da zuwa gidan, kuma azumi yake. Na fara yin alwala na yi sallah, bayan na idan na shiga wanka. Ban wani jima ba na fito, na shafa mai sama-sama. Na goga 'yar hoda da kwalli sai lip balm kafin na fesa turare. Na saka doguwar riga na wani plain ɗin material silk, dark green, an masa ɗinki kamar jallabiya ƙirar toki. Babu adon komai a jiki sai maɓallan da aka jera a jikin wuyan riga. Na yafa mayafinta a kaina wanda bai kai kalar rigar duhu ba. Na zura flat shoe baƙi, na fito da waya a hannuna ina tunanin me zan ɗora masa mai sauƙi wanda ba zai wahala gama da wuri ba. Mamina, Ahmad ya faɗi yana rungume ni. Sai na janye gefe ina faɗin ina zuwa Ahmad. Abi ya kusa dawowa, gashi ban masa abin buɗe baki ba. Ai ban ƙarasa rufe baki ba, na ji tsayuwar mota da nake da tabbacin tasa ce a ƙofar gida. Kicin ɗin na faɗa da sauri, a raina ina cewa shi kenan yau an bani, dan Bashir baya wasa da abinci. Idan ya azumi ya fi son kafin a sha ruwa an gama jere masa komai a gabansa, yadda ba ma zai jira komai ba. Da niyyar dafa masa tea in soya masa kwai na shiga, in ya so kafin ya je sallah ya dawo, ko kuskus ne sai na turara masa. Na san da kyar idan yaran nan sun ci farfesun kayan cikin da anti ta kawo ɗazu, tunda ba san shi suke ba, sai in haɗa masa da shi ya ƙarata. Mita ce dai na san zan sha ta yau. Dan babu ruwansa, ba zai duba irin aikin da muka sha a gidan ko gajiya ba, tunda kawai na san yana azumi, dole in tanadar masa abinci. Amna da Farida na tara. Amna na kwashe dankali daga mai, ita kuma Farida na yanka fruit a bowl. Suka kalle ni a tare suna murmushi. Mami kin sha bacci. Na ga yamma ta shine nace bari mu haɗa Abi kayan shan ruwa. Amna ta faɗi tana kashe gas ɗin bayan da ta ƙarasa kwashe dankalin. Allah dai ya muku albarka. Na manta shaf kuma kuna gida. Na faɗi yana ƙarasa kan island ɗin da suka aje kwanukan da aka zuzzuba abincin na buɗe na farko. Farar shinkafa ce, sai ganyen parsley da aka yi garnishing. Na mai da marfin ina cewa a'a su chef Amna, har da wani ganye-ganye aka zuba a umfafar? Farida ta miƙo min spoon tana cewa mami, ci sauce ɗin nan ki ji. Ni na yi, ko ya Amna? Na karɓa na buɗe kwanon miyar. Sauce ɗin hanta ne da ƙoda suka yi sai ƙamshi ke tashi. Na kai baki daɗin ya ratsa ni. Sai na ajiye cokalin. Da gaske ita ta yi Amna? Ita ta yi mami, kawai dai na gaya mata yadda za ta yi ne. Sai kuma na bata measurement na komai. Amna ta faɗi. Lalle ashe mun samu sabuwar chef. Ya yi daɗi sosai, amma kar ki faɗa a abbanki, ki bari sai ya gama ci tukunna. Ina rufe baki Bashir ya shigo kicin ɗin.
Farida ta ajiye wukar hannunta ta nufe shi tana masa oyoyo. "Me kike yi, Farida, a kicin da wuka a hannunki? Ba na hana ba?" Ya faɗi yana kallon fuskarta. Sannu da zuwa ne masa ba tare da na amsa tambayar tasa ba, dan da ni yake ba Farida ba. Ya miƙo wa Amna leda hannunsa yana faɗin, "Ki sake womin ɗinta." Ya juya ya fita yana riƙe da hannun Farida. Fruit salad ɗin na ƙarasa haɗawa, muka fito da kayan duka muka jere masa akan dining. Lokacin har an fara kiran sallah. Dabino na koma na ɗauko masa da ruwa mara sanyi, na aje akan stool ɗin gefen kujera, sannan na zubo fruit ɗin a ɗan ƙaramin bowl na ajiye daidai sanda ya fito daga ɗakinsa, da alama a laulaye. Yana kicin ina haɗa kayan da zan soya masa kwai suka tafi masallaci, dan shi ba za ki soya kwai ki ajiye masa ba, ya fi so daga kasko sai farantinsa. Kayan cikin na ɗumama, na fito da balangun da Amna ta saka a cikin oven, na ajiye masa a bowl. A raina ina jinjina ƙaunar Bashir da nama. Sai da na soya kwan, bayan sun dawo na ajiye masa komai, sannan na shiga ɗakina na bashi da yaran suna taya shi shan ruwa. Da na ida da sallah ma ban fito ba, na miƙe ina chat da 'yan uwa da abokan arziki har aka yi isha. Ji ne ana ƙwanƙwasa ƙofa. Aliyu ne, bayan ya shigo ce, "Abi yana kiranki." Da to na amsa masa, na miƙe, na ƙara foda da turare, na yafa mayafina na fita. Suna zaune akan kujerun falo sun cika ko'ina. Ikon Allah, wai duba taliyan nan 'ya'yan Ma'u ne? Na raya a raina. Sai kawai na tuntsire da dariya. Suka kujiyo suna kallo na. "Lafiya kike dariya?" Bashir ya tambaye ni. Sai da na zauna a kusa da shi kafin na ce, ganin yaran ne da yawa, shi ne mamaki duk ya kama ni. Da sauran wasu ma a gaba ai. Ya faɗi yana kallo na da wani irin expression. Na kalle sa nima har sannan fuskata bata koma daidai ba, da sauran alamun damuwa da ɓacin rai a kanta. Na ce, "A'a, ai ni na gama, na bar wa 'yan baya, gashi nan sun fara ai." Har ya buɗe baki zai magana wayarsa ta yi ƙara. Dr. Hadi ne, pediatrist ɗin da yake kula da Iman. Ya ɗaga wayar bayan ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Ni ma sai na tashi na ƙarasa kan dining na ɗebi abinci. Ina ci muna ‘yar hira da yara. Ina kammala suka kwashe komai aka kai kicin. Muka tattare falon ƙal, don kusan komai da daddare dama muke yin sa saboda fitar safiya. Muna gama na ce su je su kwanta, gobe akwai school. Na koma ɗakina na sake wanka, na shirya tsaf, na tafi ɗakin Bashir. Yana kwance rabin jikinsa akan gado, ƙafafunsa kuma a ƙasa. Ya harɗe hannu a ƙirji yana kallon sama da alama tunani yake. Ba na jin ya ci shiga ta ma, har sai da na ajiye wayata da zoben da na zare daga hannuna akan bedside, sannan ƙararsa ya sa ya ɗan ɗago a zabure. "Ya dai?" Na tambaye shi. Ya girgiza min kai alamar babu komai kafin ya miƙe ya shiga toilet. Ina shafa addu'a ta ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel a ƙugunsa. Na kalle shi. San ba za ka ce Bashir ya fara jiyo ƙamshin 50 ba saboda kyan jikinsa. A tsarin halitta bai fuka kira shi da ɗan shekara 35 zuwa 37 ba, amma a zahiri shekarunsa 45 ne. Har ya shafa mai saka kayan bacci, riga da wando light blue, ina zaune ina kallonsa. Yadda yake abubuwan a saɓule kamar mara laka, har ya gama ya kashe fitila tare da hawa kan gadon. Ya janyo ni jikinsa ya ɗora kansa akan ƙirjina, muka yi shiru. Ba ka jin komai sai ƙarar AC a ɗakin. Kusan minti 10 a zatona ma bacci yayi. Na ji ya riƙo hannuna sosai yana cewa ba na son na rasa ta. Ƙum! Na ji kamar an jefe ni da dutse. Dan a su kwana zuciyata Amira ta kawo min. Sai dai kafin na yi magana na ji ya sake cewa ba na son na rasa Iman Ma'u. Ina son yarinyar nan kwatankwacin yadda nake son Farida. Na daɗe ina Farida fatan ta sami ‘yar uwa, sai yanzu Allah ya bata. Gashi ina neman na rasa ta. Wato wani sanyi na ji a raina. Sai na gyara kwanciya ta ina cewa babu abin da zai faru da izinin Allah. Za ta tashi. Na ga jikin ai da sauƙi jiya da muka je ko? Eh, da sauƙi sosai. Yanzu ma kiran da dakta ya mun, suna so ne a sallame ta. Ya faɗi yana tashi zaune sosai. Kai masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Na faɗi ina gyara kwanciya hada jan bargo, a zato na magana ta ƙare. Sai ji ne Bashir yana wani soki burutsu. Idan an salamo ta ina son zan kawo ta nan. Na ji, ba wai ban ji ba. Amma son na tabbatar da maganar tasa ya sa na ɗago na kalle shi kafin na ce ban gane ba. Me kake nufi da zaka kawo ta nan? Amiran nan za su dawo ban sani ba? A'a, ba Amira ce za ta dawo ba. Iman nake nufin zan kawo miki ki riƙe ta. Na bar miki ita. Ikon Allah, na faɗi a fili kafin na tashi zaune sosai ina kallonsa. Ka kawo ta nan fa ka ce baban Ali. Jaririyar da ko wata bata cika a duniya ba? Me ya sami ita Amiran da ba za ta riƙe ta ba? To ai ko mutuwa Amira tai, tunda tana da uwa a raye za ta karɓe ta. Bare da ranta, a ce za a raba ta da ‘yarta da ta sha wahala kafin ta same ta? A'a, Gaskiya kai ma baka zo da maslaha ba. Kallo na yi har na kai ƙarshen magana. Na yi zaton zai balbale da masifa ne ya ce sai ya kawo yarinyar. Amma aka san haka, sai ma cewa da ya sake yi, ya kamo hannuna yana faɗin, kin fita cancanta da ki tarbiyyantar min da 'ya'ya. San wacce yarinyar ba ta da tunanin da za ta iya kula da kanta, bare ma wani. Kina gani bata ji tausayin yarinyar nan ba, suka jaza mata wahala. Ba na tunanin za ta iya rena yarinyar nan. Na yi sakato ina ji da ganin ikon Allah, raina hankali da tsakar dare. Mace ta haifi 'ya, amma ba za ta iya kula da ita ba. Ni kuma gani jakar 'ya'ya, shine za a ɗauko ta bakwai na a kawo min. Lallai zan ga uban da ya isa kuwa. Sai na fizge hannuna, na kwanta tare da juya mai baya ina faɗin, ai kowa ma bai iya ba, daga baya ya koya. Ita ma a hankali za ta iya, tunda babu wanda baya son ɗansa. Na ja bargo na rufe har kaina. Shiru na ji har kusan minti 10 bai magana ba, kuma bai kwanta ba, ni ma kuma ban sake motsawa ba. Tun ina mita a raina har bacci ya awon gaba da ni. Amma abu ɗaya na ƙudurce, wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan zamar masa 'yan reno ba. Ban kuma ga uban da ya isa ya saka na karɓar yarinyar ba. Gombe. Bayan Naziru ya kai mu airport, kai tsaye kasuwa ya wuce, ya siyi duk abin da Bashir ya gaya masa ya kai wa Amira. Tana zaune a falo bayan da ta gama kukanta, ya yi sallama, ta amsa fuska a kumbure. Bai kula ta ba, ya shiga kwaso kaya da taimakon almajiran da ya kira suka taya shi shigar da su kicin. Har ya gama bata ko sake kallonsa ba, don haushinsa take ji. Ta san shi yake ƙara zuga Bashir ɗin ma akan komai. Sai da ya kai ƙofa ta tuna da zancen waya, don haka ta miƙe da sauri ta bi bayansa tana ƙwalla masa kira. Ya ko share ta kamar bai ji ba, har sai da ya je gurin mota tana biye da shi. Me kike bi na kamar na ci miki bashi? Ya faɗi yana hararta. Inda haka kawai ne sai ta rama, amma tunda abu take nema, sai ta karya da kai tana faɗin, dan Allah ya Naziru, waya nake so zaka siyo min da layi. Sai da ya harare ta kafin ya ce, waya? Me zaki da waya? Ina taki? An sace, ta bashi amsa kai tsaye. To ai kenan, gara da aka sace. Kuma ni sa'anki ne? Ko ɗan aikinki ne da zan siyo miki waya? Ke baki da ƙafa? Ko biki san inda ake siyarwa ba? Nazirin ya faɗa. Sai ta kuma cewa tana faɗin, dan Allah ka taimaka min yaya. Ya yi kwafa kafin ya ce, kawo kuɗin to, ba don halinki ba. Na gode. Ta faɗi tana ƙirgo 5,500 ta bashi. Ya karɓa ya ƙirga, ya kalle ta ce, saboda a gidanku ake ƙera wayar, shine za a siyar miki waya 5,000? Yaya Tecno fa, keypad, ai bata wuce haka ba. To sai ki je ki siyo, kin tsaya kina ɓata min lokaci. Ya faɗi yana miƙa mata kuɗin. Da haka ta yi saurin dakatar da shi tana cewa, ya haƙuri don Allah. Nawa ce sai na cika? 10,000 ce, sannan ki bada 2,000 kuɗin mai, tunda babu siyo miki waya a cikin lissafin da aka min. Ba yadda ta iya, tana ji tana gani ta zara 12,500 ta bashi ya tafi. Idan da abin nata na mutunci ne, ta san kyauta ma zai siyo mata. Amma yadda ta san yana jin haushinta ma, ta yi mamakin da har ya iya saurara ta ya karɓi aiken. Ta koma ciki, ta tafasa ruwan zafi, ta ɗauko kayan ti a cikin siyayya da ya mata har da biredi, ta zauna ta karya. Tana zaune a gurin ya dawo ya miƙa mata leda da kwalin wayar a ciki, da layi, har da katin 1,000. Ta karɓa tana godiya. Har ya juya ta kuma tsaida shi tana faɗin, dan girman Allah ya ka roƙar min yaya Bashir ya bari na je na ga Iman. Ka ga tun da aka kai ta asibitin nan ban je ba. Wani banzan kallo ya mata kafin ya ce, kar ki raina min hankali. Dan kin ga na biye miki? Da can biki san tana asibitin ba sai yau? To bari ki ji. Ya gaya min sharaɗin da ya gindaya miki. Kuma wallahi na baza CID a layin nan. Ki sake ki fita, dan na san ba tunani ne da ke ba. Tsab za a iya ziga ki a ce ki fita ai bai sani ba. Kin ga kuwa auren ki ya mutu. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice. Ya bar Amira da baƙin ciki kamar ta yi bindiga. Ɗakinta ta shiga ta duba littafin da take kwafe lambobinta. A lokacin Ummi tana mata iskanci, wai rashin aikin yi ne sa ta hauka. Sai gashi yanzu ya mata rana. A garin neman littafin ta samo tsohon layinta da ba sosai take amfani da shi ba. Da murna ta saka tana addu'a Allah ya sa ba su kulle shi ba. Aiko tana gwada kira ya tafi, amma babu kati, sai ta loda katin da ya siyo mata. Ranta fes ta samu lambobi, har ma da wasu masu amfani da bata da su a wancan layin. Ta kira Ummi ta haɗa ta da Adda. Tiriyan tiriyan Adda ta bata labarin yadda aka yi. An je an sayar da gida 3,600,000. An biya mai gwal kuɗinta 1,840,000. Dan sai da ta kara siɗin sarƙa da warin ɗan kunnen, aka je gurin masu sai da gwal suka faɗi nawa gram ɗin yake. Sannan aka buga lissafi a gurin, aka siyar da warin ɗan kunnen aka ba Adda kuɗin. Ragowar masu bashi ma tas sai da Alhaji ya cire wa kowa aka biya.
Ɗan abin da ya saura kuma ya riƙe a hannunsa, ya ce zai saka mata a kasuwa. Ta ƙarasa tana cewa, na yi baƙin ciki, amma dai hankalina ya kwanta, don yanzu ƙila da ina prison. Yanzu idan an kwana 2 kuma sai mu ga yadda za a yi ki mai da abubuwan da aka lalata miki. Yanzu dai ki kwantar da hankalinki ku shirya da Bashir. Dan a jikinsa za ki samu. Ni kuma zan nemo mana hanyar da za mu bi ta ƙarƙashin ƙasa a samu komai daidai ba matsala. Suka yi sallama, Adda na gaya mata kar ta zo gida yanzu, ta bari sai an kwana 2 tukunna, a sannan ta gaya mata yadda suka yi da Bashir. Ki rabu da shi, lamɓo za mu masa daga shi har uban naki. Zan nemo mana inda za a tasar mana kansu, don shi kansa alhajin sai ya siya gidan nan. Sai na san yadda na dawo da abuna, amma yanzu mu yi lif tukunna. Zan turo miki Ummi sai ta taya ki zama. Wannan magen yar kuma ki batta a asibitin ma, in aka kawo miki ita ƙarin wahala ne. Da haka suka yi sallama, ta ɗan ji dama-dama tunda an kashe wa can babbar wuta. Lagos. Kusan kwanan zaune Bashir yayi, dan farkawa ta biyu ina ganin sa ido biyu yana ta faman tunanin da ban san ko na menene ba. Yo ina dalili? Haka kawai zai saka kansa a damuwa abin da ya san ma ba zai yiwu ba. Ko masallaci ba su fita ba, a gida suka yi sallah. Yana idarwa kuma ya koma ya kwanta. Ganin haka yasa na fita na fara haɗa yara abin kari, su kuma suna shirin makaranta. Indomi na soya musu, dan har na ɗauko doya Abdullah ya ce ba za su ci ba, sauran ma suka amsa. Dama Aliyu baya cin soyayyar doya, da haka na soya musu indomi da kwai, na haɗa da biredi suka karya. Har suka gama ba Bashir ba labarinsa. Sai na miƙe na shiga ɗakin don in gaya masa sun fa shirya. Yana zaune a gefen gado ya dafe kansa da hannu bibbiyu na shiga. Baban Ali, lafiya dai baka shirya ba, ga yara can suna jiran ka? Na faɗi ina zama a gefensa. Bai magana ba ya tashi ya shiga toilet, minti kaɗan ya fito yana goge hannunsa ɗan ƙaramin towel. Rigar jikinsa ya cire ya ɗora jallabiya a kan dogon wandon da ke jikinsa. Ya ɗauki mukulli da wayarsa ya fita yana faɗin, kimin kunun gyaɗa da ƙosai. Ya sa kai ya fice. Ko ba kunun gyaɗa da ƙosai ba, na faɗa a fili ina hararar ƙofar da ya fita. Gadon na shiga gyarawa, babu dattin komai a ɗakin. Don haka na kwashe robobin ruwan da muka sha da daddare na fita da su. Sai da na jiƙa wake wanda dama bayarwa nake da yawa a gyara a surfa, sai a shanya shi ya bushe. Idan na tashi amfani da shi kawai jiƙawa nake na markaɗa. Na ɗebi gyaɗa da farar shinkafa su ma na jiƙa. Na koma falo na gyara falon da dainin tsaf, na kunna turaren wuta sannan na shiga wanka. Riga da zani na saka na atamfa, na kashe ɗauri, jelar kitsona da aka min two step suka zubo min a gadon baya. Na yi juyi a gaban madubi. Ni da kaina na burge kaina, bare kuma Bashir ya ganni, duk da ba cewa zai na yi kyau ba, amma na san haransa zai yaba. Sai da na markaɗa gyaɗa da shinkafan, na saka ɗanyen citta da kanamfari ɗan kaɗan, kar ya yi baƙi. Sannan na wanke wake, na zuba a blender na markaɗa shi da attarugu da albasa, sai ‘yar tafarnuwa. Kunun na fara damawa, bayan ya yi kauri, na zuba ruwan lemon tsami, ya yi fari tas gwanin ban sha'awa. Na juye a flas, ragowar kuma na zuba a wani ɗan ƙaramin flask da niyyar na kaiwa anti idan na gama. Ina aje flask ɗin kunun akan dining Bashir ya shigo da sallama ciki-ciki. Na amsa ina kallonsa tare da ya masa sannu da zuwa. Yanzu zaka ci in yi suyar ƙosan? Na tambaye shi. Sai ya girgiza min kai na cewa bari na yi wanka tukunna. Ya shiga ɗaki na bi bayansa. Sai da ya fara shafa mai bayan ya yi wankan, na fito na fara suyar ƙosan. Gaba ɗaya kasko biyu ne, dan ɗan kaɗan ne ba shi da yawa. Yana kwashe na ƙarshe na jiyo shi yana ta kira na, sai na kashe wutar na juye a bol na ɗauko na fito falo. Yana zaune a dining ya saka jeans da farar shirt, a gabanta an rubuta handsome. Na kalle shi da murmushi na ce handsome indeed. Ya mayar min da murmushin na ajiye kwanon na jawo babban mug na tsiyaya masa kunun, na saka siga, ya ce na saka masa madara, a raina na ce sarkin son daɗi. Na gama na tura masa komai gabansa. Har na zauna na tuna da kunun anti, sai na miƙe ina faɗin bari na kai wa anti kunun nan. A bakin ƙofa na miƙa mata na jiyo. Duk yadda take ta magiyan na shiga amma na ƙi. Dan na san idan muka zauna ƙila sai Bashir ya biyo baya. Bayan na koma, na zauna ni ma na zuba kunun. Ina juya na kalle shi na ce wai yau hutu ka samu ne? Ba za ka ofis ba? Sai da ya cinye ƙosan bakinsa kafin ya ce eh, za mu je field work ne, Delta. So an ba mu kwana 2 mu shirya. To Allah ya taimaka. Na faɗa, na ja kunu da ƙosai na fara ci. Ya riga ni tashi daga wurin, nema ina ƙara sa na kwashe komai, na je na kai kicin. Na gaji gaskiya, tun asuba da na farka. Idan na huta, na wanke su anjima. Kai jama'a, wasu mazan ma sai dai a bar su. Yanzu fi sabilillahi in ban da son zuciya, Ya da uwarta tana raye da ranta da lafiyarta, ka ce wai za ka ɗauki renanta ka ba wa wata? Watan wadda nauyi ya mata yawa a kai, ga na nata ‘ya'yan, ga aiki da take zuwa, amma ka ɗauko wani nauyi ka ƙara ɗora mata, saboda kana tsoron uwarta ba za ta iya maka renanta da kyau ba? Wai me wasu maza suka ɗauki mata ne? Bayi? Kai, gaskiya son zuciyar wasu mazan ya yi yawa wallahi. A dai dinga duba, akwai haƙƙi. Ke abokiyar hira kina taɓa ɓatu, karfa Asma'u ta karɓi renon ‘yan nan, kin san tsakanin mata da miji sai Allah. Kuma haka ne. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.